Barka da warhaka, assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu kawo muku da episode na shirinmu mai suna Me ke faruwa a duniya kuma explained. Yau kwana 28 da ƙasar America da Israel suka kai wa ƙasar Iran hari. Iran kuma tun wani ranar nan ta ci gaba tana mai da martani, tana jefa makamai yana shiga wurare da dama cikin Middle East, yana shiga Israel, yana shiga Qatar, yana shiga Oman, yana shiga UAE, Bahrain, ga wurare daban-daban, yana shiga kasan Israel kuma. Wato Iran ta ce wannan wuraren duka suna cikin inda yake tana da dalili na shiga wannan wuraren domin ta kai hari. Wai domin akwai bases na America da kuma interest ta wuri. Ƙasashen da ke wannan region kuma suna kan bakansu, suka ce ba su na cikin wannan fada, amma Iran ta ci gaba tana kawo musu hari. In ji wannan ƙasashen nan. To ya za a bar wannan fadan? Donald Trump da Israel su suka kunna wannan wutan. Ana ce mishi ya doki wato wani step domin a bar wannan fada. Ya aika wani takarda ya ba Iran, ya ce wai Iran ta karɓi wannan takardan nan. In ta karɓi wannan takardan nan, ya lissafa ababa da ya kamata ta yarda da shi ta ƙasar Iran. In ta yarda da wannan ababen, ji shi shi kenan an bar wannan yaki. Amma Iran kuma ta kiya, ta ce sam ba za ta yarda ba. Yanzu yanzu na on Qibla FM, Fuad Umar zan break things down, muka muku da latest development da kuma happenings. Let's go. Fata muke yin kowane ɓangaren duniya Ubangiji ya ba kowa zaman lafiya, musamman Middle East inda abin ya yi zafi sosai kenan. Wato yau day number 28 da ake wannan yaƙin ga. Yaki ne da yake duniya gaba ɗai ya affect kowane ɓangare. Kowane ɓangare. Mutane 24/7 hankalinsu na kan wannan abin, suna son su waye gari sun ji babban labari kamar an bari an daina wannan fadan. Wato shugaban ƙasar America Donald Trump ya aika wani wato demand, wani point ne guda guda 15, ya ce wa Iran ta yarda da su. Wai ta yarda da su. In ta yarda da su zai barka mata hari, Israel za ta daina, ya so a samu yarjejeniya. Iran kuma da suka duba takardan, suka zauna suka duba point by point, she suka girgiza kansu suka ce wai wannan maganan da Donald yake yi wai ba magana ba ne, a daina wannan maganan nan. Abin da ya sa Iranawan suka ce a daina wannan maganan, wani key part shi wurare kamar kusan uku ne masu ƙarfi. Na farko, batun har a nadi kasa su yi yadda kamar ba za su yi nuclear program nan kuma ba. Iran kuma ta ce wai wannan magana ba adalci ba ne, domin nuclear nan tana da amfanin da yake ƙasashen duniya da dama suna ci cikin wannan program nan, ba wai wurin shirya makamai ba. Ta ce akwai civilian use cases kamar wurin ba kasa wuta da sauransu. Ta ce akwai su wannan duka, kuma ta tun ta faɗin tun farko kamar ba ta da niyya ta yi abin da ya wuce haka nan, ba ta da niyya ta shirya makamai da nuclear weapons. Yasa ya kamata Donald ya bar wannan magana kamar zero, sifili, ba ta kara yi kuma. Wuri na ɗaya kenan da zai kawo matsala. Wuri na biyu da yake cewa kamar Iran ta zauna ita kade, abokannanta da suke nan su Lebanon wani ɓangare da wasu ɓangaren su wato Yemen, wasu ɓangaren cikin Iran, wata yanke alaka da take da su, wani tana taimaka musu, ta yanke wannan alakan nan, ya so ta zauna gida ita kade. Iran kuma ta ce ma Donald wai ya bar wannan magana nan, domin kowane kasa tana da abokin tafiya. Ita kuma Iran kuma wai nata kenan, a bar mata ita ta yi wannan decision nan, ba shi dai doko abokan nan da yake ya dace mata ba, ita za ta zaɓe wanda yake da irin fahimtanta su yi tafiya tare. Ke sa wannan ɓangaren kuma wasu groups nan duka Iran na gan kamar ko da an samu yarjejeniya an bar wannan fada, kar a ce za a tilasta mata ta yanke alaka da su, kada yarda da wannan. Wato wuri na uku, wannan Strait of Hormuz, Iran tana so, shi Donald na gaya mata Wani aka samu wani wannan yarjejeniya, Iran ta yadda ta wanke hannunta cikin Strait of Hormuz, ba ta da say wa zai shiga, wa zai fita. Wato influence da take da shi da ya ba ta dama ta zo ta block wurin na yanzu ga, ko mu ce partially dai, yana so ta yi rashin wannan. Kuma wannan kuma ƙasashen Larabawa da ke unguwan sun yarda da wannan pressure nan, domin suna tsoro wata rana Iran ta zo ta kulle wannan Strait of Hormuz nan. Sai suna so a neutralize wurin nan, ya so kasance collectively za su ce e ko a dukansu da murya ɗaya, a samu wasu bodies kuma international ko ta wurin UN ne da sauransu su shiga. To Iran kuma tana gan kama a'a, wurin na ya fi kusa da ita, ita ne kamata ta kasance sarki na wannan Strait of Hormuz nan. Yana cikin abin da yake a Iran kuma ta reject. To ƙasar Pakistan hannunta aka sa wannan proposal nan duka ta zo da shi Iran. Yau kuma officially Iran za ta sa stamp kan takardar nan ta kai ma Donald Trump, ta nuna mishi karara kaman ba ta yarda da wannan ba. Ba ta yarda da wannan ba. To akwai wanda suke tare da Donald suka ga Mr. Kasa kaman wannan proposal nan in ya saya da taurin kai, in bai zo sakiya ba, ya masa ma Iran dole ta ci gaba tana fadan nan. Wannan mutane maganan da suke faɗi mishi gaskiya ne. Abin da ya sa ya zama gaskiya, yanzu ɓangaren yaki inda aka kai, babu wani barnan da za ka kai ma Iran da za ta ce za ta mika wuya. As long as tana da makaman jefawa da wannan drones nan, babu abin da za ka yi mata da za ta ce ta mika wuya 100%. Duk abin da ka kawo mata ta yarda. Zai yi difficult sosai, domin yanzu ita ba barnan da ake yin nan ba. Iran tana da wani fahimta. Nan Cable FM muna faffasa abin nan ne yadda mutum zaka fahimta. Ita Iran lissafin da take yi shine me? Shine in ana so a rurrusa gidajen da sauransu duka, yi mata barna, amma in system governmentin ta nan in ya survive, a ganin ta ta rebuild duka, ta gigina sababbin gine-gine, domin tana da arziki na mai, na gas. Tana gan duka ba haka ba ne. Shi yasa bayan wannan fadanga, cikin abin da take nema kuma shine a sake mata wannan billions of dollars da yake kuɗin Iran da aka kulle shi cikin bankunan duniya daban-daban daban-daban, ba ƙaramin kuɗi ba. Shi yasa wannan gine-ginen da Israel take batawan, ita Iran tana gan kaman ba zai hana ta fadan ba. Wanda Donald Trump da America take babbatawa, Iran na gan kaman ba zai hana ta ta daina wannan fada ba, domin duka tana da ƙarfi, tana da iko, tana da arziki wanda in aka samu wani yarjejeniyan da yake yayi mata, za ta rebuild. Fahimtanta kenan, position kenan. Shi yasa in ka duba kuma da aka soma wannan fada, wato kwana ɗaya, biyu, uku, kada ya wuce sati, Donald Trump yake ƙoƙari ya je ya ci nasara 100% kan Iran. Amma shaka waye gari kuma bai samu ya ci wannan nasara ba. Yau gashi nan muna nan kwana na 28, wata ɗaya kenan zaje. Shi kuma wata ɗayan da yakan ya sa ya fahimci kaman gaskiya abin ya fi samanin shi, lissafin shi bai yi shi daidai ba, ya yi mummunan lissafi, ya yi mummunan lissafi. To amma shi ma Donald ba zai yarda ya ce ma Iran kaman ya sauko kan abin da take neman 100% zai bata ba. Shi kuma ya zo za a ce kaga ka je yaki ka komo sifili zero, ba ka zo da wani amfani ba. Gashi nan abin da kai ka ce kana son su surrender, su mika wuya, gashi kai ka je ka miko wuyan nan. Aka za gama Donald. Wannan kuma ya kami shi abin kunya, ya kame shi kuma wato political setback, kuma baya cikin siyasan shi da kuma ƙungiyar siyasan shi na Republicans, ya kawo musu kuma bayan nan. Yasa shi kuma Donald yana so wani yarjejeniya, amma yarjejeniyan da yake son kuma, yana son kuma at the same time ya yi ma Iran barna sosai, ya kara mata gwiwa, ya kara mata gwiwa, domin ya san dai yanzu in ya ce yana so ya cire gwamnatin nan, ya canja gwamnatin nan, to ba kan da za a yi ya shigo cikin Iran nan kafa da kafa da sojojin shi su zo su yi fada da Iranawan.
To Iran kuma, wato irin fitinan da ƙasar Iraq suka ba America lokacin da aka tafi wurin nan, abin an samani an cire Saddam, shi kenan za yi wani sati ko wata ɗaya ne a bar ƙasar. Aka kai kusan shekara 20 da sama ana wurin nan. Ana wurin bayan shekara 20 kuma ana cikin matsala daga Iran, daga Iraq zan ce. To na Iraqin nan, in wani abu haka ya faru wurin nan ya fi wari, matsalan ya fada da ya fi abin da ya faru daga Iran da duk duniya kowa fahimci wannan. Donald Trump ya fahimci wannan. Inda irin asaran da aka yi daga Iraq, to na Iran na ya fi yawa. Shi yasa shi Donald bai so ya shiga da sojojin America cikin Iran. Yau ma Marco Rubio ya faɗi, ya ce wai abin da shi suke da imani za su yi ne za su yi nasara, ba she sun shiga da sojojin Amerikawa cikin Iran ba. Shi Donald kuma ya ci gaba yana ta kai sojoji, ana ta kai su. Yanzu sojojin da ke Middle East sun kai 50,000, ana da yawa sosai kuma ana ta karo su. To amma duka menene strategy nan? In dai bai so a yaƙin ya faɗaɗa, me yasa yake kawo sojojin kuma wuri? Tambaya ne mai kyau. Wato ba dole ba ne kamar yana kawo su domin su shiga cikin ƙasar Iran ba, amma possibly yana kawo su ne domin inda Iran ba samu yarjejeniya ba, she ta kiya kuma tana sai kan bakanta, to zai raba fadan nan gida biyu. Zai ci gaba yana aiki cikin iska, suna kai wannan hare-hare da yake yi da shi da Israel. Amma ƙasar wato wannan rafin na teku na Strait of Hormuz, wurin nan za su doki ƙarfi ne su shiga domin su je su buɗe wurin nan, su maintain wurin. To wannan kuma wurin nan wani abu ne da yake zai zama tarko in Donald Trump bai shiga wurin da sojoji, domin wurin nan bai da faɗi na farko kenan. In aka soma harbe-harbe kuma, wurin da zaka je kalla bai kai wanga duka aiki na wurin sosai. Shi yasa in aka shiga wurin zai zama kaman wato ku kun zo ana ganku, amma waɗanda za su ta harbo muku ba ku gansu. Kuma su wurin nan kuma gidansu ne, sun shirya kuma wurin nan. Mines sun ga duka wannan lokacin in aka zuba zai cutar da jiragen ruwa sosai da yawa. Ba kuma wani practical way da za a ce don wato jirgin mai da zai shiga ya fita duka an ta shiga da shi a fito da shi dari bisa kan dari ba samun matsala. Bai yiwu haka nan, domin in an jefa maka mine, kaga kana buƙatar wani jirgin ruwa da zai zo share mining nan sannan a wuce. To in kuna tafiya kuma aka jefa mines kuma suka shiga cikin, yanzu ya za yi? Ga jirgin ruwan na move. Shi yasa wurin nan ba da wani wato fada ko tashi hankali za a solve wurin ba. Zai bukace yarjejeniya da zai yi ma ɓangarorin duka adalci. Zai bukace. Kuma Iran kuma ba wai tana so, a fahimta na, ba tana so wurin na a kulle wurin nan samsam ba ne. Ita nata ne, tana gan kaman kar waɗanda suka kawo mata hari su ci amfani wurin nan. Ita Iran shine main objective da take da shi game da wannan ɓangaren. Amma in ya zo a kulle wurin nan kai tsaye ba shiga ba fita, to wannan Iran kuma za ta talauce, domin ita kuma tana amfani da wannan hanyar nan, tana amfani da shi wurin kuma tana bin da mai tana kai shi kasuwa ana sayarwa. Kenan za ta cutar da kanta kenan. Shi yasa ba ta son ta kulle wurin nan duka totally, amma tana son kuma ta masa ma mutane waɗanda yake tana ja da su ko suna ja da ita, domin leverage ne, leverage ne. To wannan fada kuma da ake yin, ana fata Ubangiji sa samo bakin wannan zaren. She ga abin da cikin abin da ke cikin tafiya kuma, Benjamin Netanyahu da Israel sun kara kai hare-haren da suke kai sun ya kara zafi. In kun tuna nan kan Cable FM na gaya muku, na ce lokacin da Donald Trump zai soma batun yarjejeniya domin a bar wannan yaki, wannan lokaci na Benjamin Netanyahu da Israel za su yi sauri-sauri hare-haren su bari faɗaɗa, su ta kai shi kuma da sauri-sauri suna yawa. Domin mai in the event in Donald ya waye gari ya make wani major decision kamar ya yarda da wani yarjejeniya an bar fadan nan, kar su Su daure musu hannunsu, domin su suna so a ci gaba da fadan nan. Yasa Israel sun ci gaba da Netanyahu suna sauri saurin kai hare-haren. Iran kuma za ta kai musu, domin yanzu inda Israel ta fara tattabawa ya kuma nuna wani alama. Yau hakan ga wasu factories ne da ta kai hare-haren kan wannan factories nan. Wato labari ya nuna wurin nan babu wani aikin sojojin da ake yi wurin nan. Wani abu ne da yake zai cutar da ƙasar nan ne, amma tana kai wurin nan ta ce wai sojoji na amfani da shi da sauransu. Akwai gine-ginen mutanen da yake ba sojoji ba ne, labari ya nuna ana tabawa. Da wannan duka yana cikin wani abu ne da yake in Iran ta doki wani mataki mai zafi kuma kila abin ya kara escalate, she shi Netanyahu ya zo ce, "Kun gan ko, ku duba ɓangaren da take tabawa nan gan nan gan nan gan, ku bari mu yi maganin ta, kar mu bari." Isa wani strategy ne da wani game ne da shi wato Netanyahu yake yi da Iran. Amma wannan bai nuna cewa kamar babu hannun Donald Trump ciki ba. Ya san abin da Israel suke ciki, domin suna aiki tare ne. Wato shi da kanshi ya ce suna coordinate ne abin da suke yi tare. Shi yasa duk lokacin da suke kai hare-hare, America kuma na kai nata, Israel kuma na kai nata. Amma muka duba abin nan na America ta kai, ba ta yawan tallan shi kamar yadda take yin kafin a soma maganan yarjejeniyan. Amma na Israel, duk lokacin da ta kai, tana so ta yi tallan maganan kuma ta yi nasara kaza, ta buge nan, ta yi kaza, ta yi kaza. America suna yin nasu ta kasa kasa da sanyi sanyi, duka yana cikin strategy na. Amma duk abin da Israel take cikin, zai wuya ce kaman Iran ba ta sai a America ba ta san da zama ba. Akwai wani magana kuma da yake labarin da ya fito wanda ya nuna cewa kaman kasan Russia ta doki wani mataki kaman za ta kai ma wato ƙasar Iran taimako na drones. Za ta je ta kai musu da yawa wanda za su ci gaba da amfani da shi suna ta jejjefawa, drones wanda suke barna sosai, kamar yadda Iran ta taimaka mata. Ita kuma an tuwan zarge an ce tana ba ta intelligence da sauransu. Amma yanzu wai drones nan da kan shi za ta kwashi thousands ta kai ma Iran ta bata. To wannan babban magana ne, zai nuna cewa kaman Russia za ta shigo cikin fadan nan kenan, indirectly za ta shigo, amma zai je one step up from yadda take ba da intelligence, za ta move gaba kenan, domin yanzu ba intelligence ba ne. In na ce maka kaman misali, example, wani yana nan, je kamare shi, kaga na gwada maka inda mai sheki. Amma yanzu zan take another step, shi ce in ka je za ka mare shi, karɓi wanganga, yi mishi kaza, aka kaza ya same shi. Kaga na baka abin aikin ma yanzu step forward kenan. Shi yasa wannan ya zai bari yaƙin ya faɗaɗa sosai, kuma ya kara barin yaƙin ya daɗe ba samun wato mafita. In na ce ya daɗe, bi ma'ana zai ba Iran ne dama ta ci gaba tana saye kan kafafuwanta, ya so ta demand abin da take nema. Domin in dai Iran aka waye gari drones ta yi kari, missiles ya kare, to wannan lokacin aka ga alama za a masa mata ta yarda da wani abin da yake bai da kila ita ba ta so, ba ta so, amma ta karɓi dole. Shi yasa to avoid wannan nan, ya kamata tana da hanyar da za ta samu makamai ta ci gaba da shi. In ba haka ba, ta samu wannan matsala. To shine abin da wannan labari ya nuna, Russia ta dago, shi yasa ta ce wai za ta shiga ta bata wannan taimakon nan. Wannan zai zama farko wato babban kasa cikin duniyan ga cikin wato da suke da wani su ƙarfi da kuma su faɗi a ji da su kamar Russia da za su shiga cikin wannan fada banda America. Shi yasa in abin ya fito kuma ya kawo ya change direction wannan fadan ga. Sannan kuma in Russia ta zo ta faɗi karara kuma kamar gaskiya ne ta kai ta wannan abin ma, yanzu sha ce yanzu fadan nan zai zama wani fada ne da yake duniyan manyan-manyan ƙasashe za su fara dukan decision me ya kamata su yi. Yana cikin abin da yake an samu na labari yau da muke fata Ubangiji sa duka yana cikin alhairi da zai sa a bar wannan fadan. Amma in dai ba zai kawo alhairi ba, Ubangiji kuma ya hana, domin mu muna so a bar wannan fadan ga ƙasashen nan Su samu kwanciyar hankali, su samu kwanciyar hankali, domin mafi yawanci wanda suke rashin rayukansu yara, mata, dattijai, waɗanda yake ba san hawa ba san sauka ba, su ne mafi yawanci. Duk lokacin da ake yaki duka abin da ke faruwa kenan. Amma shi kaman wasu suna so a ta ci gaba, ba su tunane wa'anga mutane. Amma kana tunane wa'anga mutane, kana addu'a ne kullum Ubangiji sa a samu mafita, ya so a bar wannan yaƙin ga da ake ciki. Donald ya yi ƙoƙari, shi kuma Trump ya samu wani hanya ya sauko kan wannan sharudan da ya je da wannan demands shi nan. Wannan demands shi nan gaskiya in Iran ta karɓi gaskiya, shi kenan gwamnatin an gama da ita, yanda ya je 15 points nan. Ita Iran kuma survival take magana, yanda za a yi haka wase wurin nan, gwamnatin ta tana nan ta zo ta ci gaba. To tana da imani, ta yarda kaman in dai akwai gwamnatin nan za ta rebuild kasanta, ta ba kasanta development da ya fi abin da yake tana da shi before. Mun aje wannan episode nan, na dawo zo ka muku more presentation shortly. Until wani lokaci, suna na Fuad Umar. Duk wanda kake saurara ma duniya, ina ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah.